Bismillahirrahmanirrahim. Aisha Humaira, babi na 16. Cikin kwana ƙalilan maganar auren Nura da Aisha ta tabbata. Nura bai ɓata lokaci gurin haɗa lefe ba, wanda kusan rabin kayan tare da Aisha suka siyo su. Komai tare suke zaɓa. In ya fara siyan kaya har sai ta ce masa ya bari haka sun isa. Shi kuma sai ya ce shi ba su ishe shi ba. Kusan sati suka ɗauka suna abu ɗaya. Da ta gama lecture za su fita sai magariba sannan zai kai ta gida. Kuma duk fita sai ya sayi wani abin ya bata. Ita har dariya abin yake bata. Ta lura Nura mutum ne mai kyauta sosai. Dama can dan bashi halin yi mata kyautar ne. Amma yanzu kan masha Allah. Yana gama haɗawa aka kai. Abba ya ce a kawo Kano gurin anti kawai, ba sai an kai Dutse ba. Saboda yana so ya karrama antin, kuma su ma masu kawo kayan ya rage musu wahala. Ai kuwa anti ta ji daɗi sosai. Nan da nan ta kira sauran 'yan uwan Umma na Kano suka zo karɓar kaya. Set biyu na akwati aka kawo, kuma kowannensu a cike da kaya. Ba wai yawan kayan ne ya ɗauki hankalin mutane ba, irin quality ɗin kayan. Komai ka ɗaga abin kallo ne. Komai ka gani ka san mai tsada ne, mai class ne. Ba a gurin kowa ake samu ba sai manyan mutane. To dama lefen da aka haɗa shi a Abuja ai dole a samu class a tare da shi. Watanni 2 aka saka bikin saboda ana so a yi cikin hutun su Aisha. Labari yana zuwa gurin Nura ya ƙara bazama neman gida. Aisha ma bata zauna wasa ba. Ita ma ta shiga taya shi neman gidan a intanet. Ta shiga ta yi searching "rent in Abuja". Nan take sai ga gidaje an turo mata iri-iri. Waɗansu sun yi musu girma, waɗansu sun yi tsada da yawa, waɗansu kuma unguwar ce ba ta yi mata ba. Ta fi son su samu a kusa da makaranta tunda duk su biyun a nan rayuwarsu take. A haka ta ci gaba da bincikawa ba tare da ta gaya wa Nura ba. Har Allah ya sa ta samu abin da take so bayan kwana 2. Unguwar ta yi mata, kuma so far hotunan da ta gani na gidan su ma sun yi mata. Ta kira Nura a waya ta tambaye shi ko ya samu gidan kuwa. Ya ce ina fa, in na samu ai zan faɗa miki. Ta ce to ga wani na samo mana, bara in baka namba ɗin agent ɗin. Mamaki ya hana Nura magana don bai san tana nema ba. Bai je ganin gidan ba sai da ya zo ya ɗauke ta suka tafi tare. Gidan ba shi da nisa sosai da makaranta kuma ba shi da nisa da bakin titi. Tun daga gate Aisha ta san gidan ya yi mata. Ba shi da girma sosai, sai dai yanayin ginin sa ne ya yi wa Aisha. Komai mai tsada ne a gidan tun daga gate sai 'yar ƙaramar haraba mai rumfar mota ɗaya. Sai kuma ɗan ƙaramin balcony wanda zai sada ka da falo. Falon yana da girma irin mai haɗe da kicin ɗin nan ne, sai kuma one bedroom mai haɗe da toilet ɗinsa. Daga nan kuma sai ka hau stairs wanda su kansu abin kallo ne. Yanda aka yi su ne suka raba falon da kicin ɗin. Don ta ƙasan su ma aka shirya kitchen cabinet. A sama shi ma falo ne kusan girmansu ɗaya da na ƙasa, sai dai shi babu kicin, sai dining section, sai kuma master bedroom. Masu gidan sun saka kayan toilet complete, har water heater akwai, ɗakunan kuma duk da ACs ɗinsu. An yi tiling tun daga balcony har cikin bedrooms. Kowanne ɗaki colour ɗin tile ɗinsa da fence da ceiling iri ɗaya, kuma daban da na wani ɗakin. Tunda suka shiga Aisha take zarya, ta hau sama ta sauko, ta shiga kicin ta fito. Ta shiga bedroom ɗin ƙasa ta koma sama, ta ma rasa ina za ta tsaya. A haka dai suka gama kallon ɗakunan. Bayan Aisha ta koma gida ta zauna a falo. Tana ta ba da labarin gidan Mami da su Bassam suna jin ta. Har yaran gidan su ma suka zo suka yi joining ana ta hira. Aisha ta bayar da labarin gidan nan ya kai sau 10. Har sai da Atika ta ce mu dai ki shirya ki raka mu mu gano wannan gida. Dan in ba ganin sa muka yi ba, ba za a daina ba mu labarin sa ba. Casually Mami ta ce, ki karɓi key ɗin gidan da weekend sai mu je mu gano. Ba tare da tunanin komai ba Aisha ta ce to. Ranar Friday ta karɓi key ɗin a hannun Nura. Asabar suka tafi ganin gidan. Ga mamakin Aisha sai ta tadda har da daddyn su Abdullahi a zuwa ganin gidan. Tunda suka tafi yake tsokanar ta amarya. Ita kuma ta rufe ido. Basma ta ce Daddy, in dai kana guri Aisha ba ta yin magana. In ba haka nan kuma ta cika mana kunne da surutu. Ya ce ‘yar ƙauye ce ai. Baki san Bafullatana ba ce ba? Daga Riga fa ta taho Abuja. Nan Mami ta shiga ta ji an taɓa Fulani. Suka yi ta yi yarensu suna taya su banda Al'amin wanda game ɗinsa kawai yake bugawa a waya. Aisha tana sha'awar family ɗin Mami. Tsantsar soyayya ce a tsakaninsu ita da mijinta.
Wadda sosai take reflecting akan 'ya'yan. Ba sai sun yi magana ba, kallon su kawai za ka yi ka san akwai tsantsar soyayya a tsakaninsu. Soyayya wanda babu algus a cikinta. Za su yi wasa da dariya sosai, kuma su yi wasa da 'ya'yansu, kuma hakan bai hana su respecting junansu ba. Babu raini ko da kuwa a tsakanin yaran ne. Sosai Mami ta yaba da tsarin gidan Aisha. A take Daddy ya tabbatar musu da cewa wannan aikin kamfaninsa ne. Mami ta saka Al'amin ya ɗaukar mata pictures ɗin gidan sannan suka tafi. Daga nan park suka je aka kai yara wasa. Aisha ma ta shige cikinsu suka yi ta hawa liluna. A nan suka ci abincin rana sai la'asar sannan suka tafi. Gidan Dr. Mahadi suka wuce. Aisha ta ji daɗi sosai don dama tana ta son zuwa amma ba ta son haɗuwa da dakta. Shi ya sa ta kasa zuwa. A nan Daddy ya bar su ya ce sai dare zai zo ya ɗauke su. Yaran Amira ba su manta da Aisha ba. Ta bi su ɗaya bayan ɗaya tana rungumewa tana jin son su har cikin ranta. Daga nan Amira ta haɗa kansu suka tafi ɗakin yara za su yi wasa a can tare da su Basma. Abdullahi ne ya ƙi tafiya ya maƙale a jikin Aisha. Bayan yaran sun tafi ne Mami take ba wa Amira labarin auren Aisha. Amira ta ce, Dakta ya gaya mata dai maganar neman auren amma bai gaya mata an saka rana ba. Nan suka saka Aisha a gaba da tsokana, ita kuma tana ta rufe ido. Amira ta yi mata murna sosai tare da fatan alkhairi. Aisha ce ta yi musu abincin dare, suna ta yabawa da yadda ta iya girki. Amira ta ce, "Kin taɓa yin cooking school ne?" Aisha ta girgiza kai ta ce, "A'a, a gida na koyi girki na tare da ummata. Duk da dai cewa ita ma ba wani girki ta iya sosai ba, kusan ni na koya wa kaina. Lokacin ina yarinya ba ni da ƙawaye, ba na zuwa ko ina daga makaranta sai gida. To zaman gidan wani lokacin sai ya gundure ni, don haka nake yin girki. Wani abincin da kaina nake haɗawa in gwada, in yi daɗi mu ci, in bai yi ba in faki idon Umma in zubar. Daga baya kuma sai na fara aiki a cafeteria ɗin makaranta. To a nan na ƙara ƙwarewa saboda akwai kayan aiki sosai na electronic. Kuma kayan abincin ma ga su nan duk abin da nake so a kai. Sannan mai gurin ƙawar ummanmu ce. Don haka ba ta hana ni yin duk irin girkin da nake so. Musamman ma da yake mostly duk abin da na yi ɗin shi za ki ga an siye shi har sai an zo ana nema. Don haka ba na yi mata asara. Cooking is in my blood. Ina son girki sosai." Mami ta ce, "Ni kuma kin ga ina ƙarama babu abin da na tsana irin kicin. Ko shigarsa ba na yi ballantana in yi girki, har lokacin aure na babu abin da na iya. Sai daga baya da idona ya nemi ya raina fata dole na koya. Gashi yanzu ni ma ina enjoying ɗinsa sosai. Duk abin da mutum ya ce ba zai iya ba to sai ka sa kanka ba ne ba. Ko kuma in ce bai zamar masa dole ba." Nan suka yi ta hirar abin da ya faru sanda Mami tana amarya akan abinci. Kwana 2 bayan nan Mami ta kira Aisha ta ce ta faɗa mata colours ɗin da take so na kayan ɗakinta. Daddyn su Abdullahi ya ce shi zai yi mata komai. Aisha kasa magana ta idan tana ganin nauyin ya yi yawa. A ɗauke mutum mara lafiya a yi masa magani, a riƙe shi a ɗau nauyin karatunsa, sannan kuma aure ma ya zo a yi masa. Waɗannan wanne irin mutane ne haka? Kuma babu dangin iya bare na baba. Kawai Aisha sai kuka. Mami ta rungume ta tana shafa bayanta ta ce, "Ya isa. Komai muka yi miki don Allah muka yi miki, muna fatan Allah ya dubi niyyar mu ya ba mu lada." Nura ne ya siyo musu kayan fitar biki shi da Aisha, komai iri ɗaya za su rinƙa sakawa. Duk da dai ba wani grand biki za a yi ba saboda garuruwan sun rarrabu. Dinner ce kawai za su yi tare ranar da za a kawo amarya a nan Abuja. Aisha da kanta ta yi wa kanta ɗinkunan biki. Mami tana gani ta riƙe baki ta ce, "Dama haka kika iya ɗinki ban sani ba. Shine kika bar ni ina kashe kuɗi na a gurin tailors." Aisha ta ce, "Kin manta na gaya miki na shiga makarantar koyon ɗinki da saƙa a Kano?" Mami ta ce, "To ya kamata ki rinƙa yi kuwa. Don wannan iya ɗinkin naki a Abuja nan yanzu za ki zama mai kuɗi. Bara ki gani bayan biki in nemo miki customers." Aisha sosai take learning abubuwa daga wurin Mami, irin yadda take shigarta, yadda take maganar ta cike da ilimi, yadda take kula da mijinta da yadda take tafiyar da rayuwar aurenta in general. Shigar Mami tana burge ta, babu tsiraici amma kuma kowa ya gani sai ya yaba. Ta lura da yadda ba ta rabuwa da sarƙa da ɗan kunne, awarwaro da zobe, ko da ko a gida take a zaune. Kayanta kullum matching colours take sakawa. Ba ta caɓa kwalliya a fuska in za ta fita amma kuma sai ka ga kamar ta fi kowa kyau a haka. Yadda take kula da tsaftar jikinta da ta 'ya'yanta da ta gidanta gabaki ɗaya. Ga shi dai tana da 'yan aiki amma ba ta taɓa bar musu hidimar gidan a hannunsu. Sai ta shiga an yi da ita saboda kar a yi mata ba daidai ba. Yadda aka tsara shi ne, washegarin da Aisha ta gama exam za ta tafi Kano inda za a yi mata shirin biki sannan su tafi Dutse, kamu kawai za a yi a Dutse. Ranar Alhamis kenan, Friday za su dawo Kano a yi ne a gidan Anti. Abba ne ya ce a yi haka saboda yana son ya faranta ran Anti.
Ai kuwa ta ji daɗin hakan sosai. Ranar Asabar za a ɗaura aure a Dutse, kuma ranar Asabar ɗin za a tafi da amarya Abuja, inda za a yi dinner da daddare. Daga gurin dinner ɗin kuma sai a wuce da amarya gidanta. Biki dai ya tafi yanda ake so. Taro ya yi taro, an ci an sha an nuna bajinta. An kusan tashi kenan sai ga Nafisa, babbar ƙawar Khadija. Aisha ta faki idon mutane ta ja ta gefe ta ce, "Nafisa, ina Khadija?" Da sauri Nafisa ta buɗe ido ta ce, "Khadija kuma? Ni ban san inda Khadija take ba. Wa me yasa har yanzu mutane suka ƙi yarda da ni ne? Police sun yi min tambayar nan, Abba ya yi min. Kamar ko last week da na je shagon sa kai ɗinki sai da ya biyo ni yana tambaya ta Khadija. Ni ban san inda Khadija take ba." Aisha ta tsare ta da ido ta ce, "Ki rantse da Allah baki san inda take ba." Nafisa ta kalle ta cikin ido ta ce, "Wallahi tallahi billahi lazi ban san inda Khadija take ba. Na rantse da Allah rabona da Khadija tunda ta bar garin nan." Aisha ta ji ta yarda har cikin ranta. Nafisa gaskiya take gaya mata. Ta ji babu daɗi a ranta. Nafisa ta ce, "To, ke menene naki na neman ta ma? Inda akwai wanda zai nesanta kansa da Khadija ma ai ke ce. After all what she did to you." Aisha ta ce, "Tabbas zan iya saka Khadija a layin maƙiyana. Zan iya cewa ma tana daga farko a maƙiyana. Amma hakan bai goge cewa jininta ne yake gudana a cikin jijiyoyina ba. ‘Yar uwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya. A yanzu bayan Abba duk duniya ba ni da kamar ta." Har ta juya za ta tafi Nafisa ta ce, "Ta zo gidana ranar da abin ya faru." Aisha ta juyo tana kallon ta ta ci gaba da magana. "Abin yana faruwa mai gidana ya kira ni a waya yake gaya min. Lokacin yana kusa da anguwarsu. Muna cikin waya ta shigo a gigice da yarinya a hannunta. Ta ce min in taimaka mata, zuciya ta ɗebe ta ta kashe mijinta. Ni ma tsoro ya kama ni saboda kisan kai ba ƙaramin laifi ba ne ba. In police suka zo, daga ita har ni da na taimaka mata za su haɗa su tafi da mu. I'm having a good life. Lafiya lau nake zaune da mijina, kuma tun lokacin da ta juyar da aurenki zuwa kanta ya raba ni da ita. Ya ce babu ni babu ita. Don haka duk zuwan da take yi gidana ma in dai ya ganta sai mun samu matsala. Ballantana wannan case ɗin kisan kai. In na taimaka mata zai iya rabuwa da ni ma gaba ɗaya." Ta yi shiru ta kasa ci gaba. Aisha ta ce, "Ina jin ki." Ta ci gaba, "Na ce mata gaskiya ba a gidana ba." Aisha ta ce, "Kina nufin kika kore ta?" Nafisa ta ce, "To me zan yi? Kisan kai fa ta yi, ana neman ta. Kuma na san bayan gidanku gidana shine na biyu da police za su zo neman ta. Don haka ta wani ɓangare ma taimakon ta ne, dan bata daɗe da fita ba aka zo neman ta. Kin ga gwara da na kore ta ma." Aisha tana girgiza kanta ta ce, "Me yasa kika yi ma ƙawarki haka?" Ta juya kawai za ta koma gurin mutane Nafisa ta sake tarar gabanta ta ce, "To in ke ce me za ki yi mata a wannan lokacin? Wanne irin taimako za ki ba ta?" Ba tare da Aisha ta kalle ta ba ta ce, "Zan riƙe ta a gurina har sai police sun zo don tafiya da ita. Ko da a ce mijin nata ya mutu, to na san za a yi mata hukunci daidai da laifin da ta aikata. Hakan yana nufin za ta fuskanci hukunci a duniya, amma za ta tashi ranar lahira a gaban Ubangiji a matsayin mai laifi ba. Wannan shine irin son da nake yi mata. Da a ce kin riƙe ta kin miƙa ta a hannun hukuma, da yanzu tana tare da 'yan uwanta. Da a ce kin riƙe ta, da yanzu 'yarta tana cikin gatanta. Ban san halin da take ciki a yanzu ba, amma ina da tabbas ɗin cewa halin da take ciki is worse than wanda za ta kasance da a ce kin taimaka mata." Ta koma cikin taro ba tare da ta sake kallon Nafisa ba. Bayan sun koma gida ta ga miss call ɗin Nura har biyar. Sai da ta yi wanka ta yi sallah sannan ta kirawo shi. Yana ɗauka ya ce, "Duk inda na juya kowa zancen kyawun amaryata yake yi min. Ni kuma gashi ko muryar ta ban samu na ji ba tun safe." Ta yi murmushi tana jin daɗi a ranta ta ce, "A yi min afuwa ranka ya daɗe. Mutane ne suka yi min yawa, amma ko da saƙon ɗaya baka bar zuciyata ta huta da tunaninka ba." Ya sauke numfashi ya ce, "Ni ma haka Nana. Na so zuwa a yi kamun nan da ni amma babu dama. Ba na jin zan kwana biyun nan ban ganki ba." Ta ce, "Ni ma haka, amma in muka yi haƙuri kwana biyun kaɗai ya rage mu kasance tare har abada." Haka suka ci gaba da gudanar da hirarsu cikin tsantsar ƙaunar junansu har sai da ta ga mutane sun shigo ɗakin sannan ta yi masa sallama. Tun a ranar su Anty suka tafi Kano saboda shirye-shiryen yinin da za a yi gobe. Ranar da daddare Abba ya kira Aisha a soro, ya mata nasiha mai ratsa jiki. Yana yi yana mata misali da irin zaman da ya yi da ummansu, kuma daga baya ya zo yana nadama. Ya ce, "Zan iya sadaukar da komai nawa a yanzu don in kawo da hannun agogo baya in kyautata wa Rabi'a. Amma babu dama. Na riga na bar dama ta wuce ni. Amma na san ke ba irina ba ce ba, Aisha." Washe gari da sassafe suka ɗungumo suka taho Kano tare da sauran 'yan uwa. A nan aka yini ana shagali a gidan anti. Ƙarfe 10 na safe aka ɗaura auren Aisha da Nura.
Taron ya samu halartar mutane da dama daga ɓangarori biyu. An ɗaura a bisa sadaki 50,000 wanda waliyin ango ya damƙa a hannun waliyin amarya, wato Yarima Abubakar Sadiq Abdallah, wanda shi ma kansa bai san shi ke da wakilcin ba sai da ya zo sannan Abba ya ce shi ya ba wa walicin Aisha, shi ne kuma wanda zai kasance a matsayin ubanta a garin Abuja. Tunda aka yi waya aka sanar da tabbatuwar ɗaurin auren shi kenan, 'yan uwa suka saka Aisha a gaba da tsokana. Ita kam ta dunƙule a guri ɗaya ta rasa mai take ji a ranta. Ta san daɗi ne amma ta rasa wani irin daɗi ne. Yau Allah ya cika mata burinta, ta zama matar aure ita ma, matar Nura, mutumin da take ganin ba zai taɓa cutar da ita ba. Mama ce ta shigo duk ta kore 'yan matan da suka zagaye Aisha, ta ƙarashe ta zauna ta rungumo ta jikinta, ta fara jera mata nasiha akan zaman aure, zama da 'yan uwa da iyayen miji da kuma maƙotan da Allah zai haɗa ta da su. Nasihar ta ratsa Aisha sosai, ta fahimci cewa secret ɗin komai shine haƙuri da danna zuciya a lokacin ɓacin rai, tausasa kalamai yayin magana da mutane, musamman waɗanda suke sama da kai, sannan da jin girma da nuna kulawa ga waɗanda suke ƙasa da kai. Ƙarfe 12 'yan ɗaukar amarya suka zo, direct Abuja za a wuce da Aisha, tunda baban Nura ya ce yana ganin amfanin a ce sai an kai ta har Yola, ya ce a bar ta kawai, daga baya sai Nura ya kai ta ta gaida 'yan uwa. Sai la'asar sannan suka isa Abuja, direct gidan Aisha aka kai ta, a nan aka zauna aka huta aka yi sallah aka ci abinci. Dangin Aisha da dangin Nura ana ta hira ana dariya abin sha'awa. Da dare kuma aka tafi aka yi dinner wanda abokan Nura ne suka shirya masa, ita kuma sosai ta ƙayatar da mutane. A nan 'yan uwan Aisha suka ga Nura kuma sun yaba da yadda suka gan shi ɗin. Daga dinner Mami ta rage waɗansu baƙin ta tafi da su gidanta, sauran kuma suka koma gidan Aisha suka kwana a can. Don haka ranar ma Nura sai gidan aboki ya je ya kwana. Washegari tun da asubar fari mutanen Yola suka ɗauki hanya. Aisha har ta fara sabawa da sista ɗin Nura, don haka ta saka suka yi mata alƙawarin za su dawo in sun samu hutun makaranta. Mutanen Kano kuwa sai da gari ya waye sosai sannan suka fara shirin tafiya. Nan Aisha ta zauna ta dasa musu kuka wai ba ta so su tafi. Anty Fatima, yayar Umma da suke uba ɗaya, ta ce, "Sakarcin banza kenan kike yi ko menene haka? Ba dan gari da nisa ba da yaya za mu yi mu kwana a gidanki ma, ballantana har ki samu damar cewa kar mu tafi. To so kike yi mu karkaɗa guri dukkaninmu mu zauna miki zaman ɗaki?" Anty Bilki ta jawo Aisha jikinta ta ce, "Yaya Fati, ai lallaɓa ta ya kamata a yi ba faɗa ba kuma." Anty Fatima ta dungure wa Aisha kai ta ce, "Ai ke ce mai shagwaɓa ta, shi yasa har take mana wannan iyayen 'yar kare."
Anty Bilki ce ta lallashe ta, sai kuma ta ce, "Anty, to ki bar min Zara ta zauna a nan, tunda dai babu abin da take yi a gidan." Anty ta ce, "Ki haƙuri, za ta zo amma ba yanzu ba. Ki bari sai kin kwana biyu tukunna, sannan sai ta tambayi babanta ta taho ta taya ki zama. Yo ke da kike karatu ma da wanne zama za ta taya ki bayan kullum wuni kike a makaranta sai dare? Ki bari sai kun sake wani hutun sai ta zo ku zauna tare." Ita dai Aisha ta fahimci Anty hanya hanya take yi mata, ba ta so ta bar Zara a wurinta. A ɓangaren Anty kuma tana ganin rashin dacewar abin ne, tunda Zara ba yarinya ba ce ba, don ita ma ta isa aurar da ita, don haka bai dace ta zo gidan yayarta ta zauna ba. A haka dai suka rabu, Zara na kuka, Aisha na kuka. Nura ne ya ɗauko musu shatar mota har gida, sannan ya ɗauko kuɗi masu yawa ya ba su. Ya ce su sha ruwa a hanya. Da suka ƙi karɓa ma ijiye musu ya ta tashi daga wurin. Lokacin da suke shiga mota ne ya lura da kukan da Aisha take yi, ya faki ido ya mata gwalo. Ita kuma ta harare shi. Suna fita daga gate ɗin gidan Aisha ta juya da sauri ta koma ciki. Kafin Nura ya rufe gate har ta shige ɗakin ƙasa ta tsaya tana yarfa hannu. Tana jin shigowarsa falo ta yi sauri ta shige toilet ta turo ƙofa. Ya shigo ɗakin ya ga bata nan sai ya fita ya hau sama. Nan ma ya duba ko ina bata nan. Ya kuma saukowa ƙasa ya koma ɗakin. Har ta buɗe ƙofa ta ji motsinsa, ta yi sauri ta koma. A lokacin shi kuma yana shigowa ya ga motsin ƙofa. Dariya a ransa ya ce, "Au dodo na zama kuma yau." Ya samu bakin gado ya zauna ya ɗauko wayarsa yana duba saƙonnin taya murna da aka turo masa daga waɗanda ba su samu damar halartar bikin ba. Yana karantawa yana reply har ya gaji da zama ya jawo filo ya kwanta. Habinka da wanda gajiya dama ta ci ƙarfinsa, nan take sanyin AC da laushin katifa suka ɗebe shi sai bacci. A hankali Aisha ta turo ƙofar ta leƙo da kanta. Nan ta gan shi kwance da waya a hannu amma idonsa a rufe. Ta ɗan yi motsi da ƙofar da ta tabbatar bacci yake amma ta ga ko motsi bai yi ba. Ta fito a hankali tana kallon sa. Nan ta fahimci da gaske baccin yake yi.
Haka kawai sai ta ga ya ƙara yi mata kyau. Fatarsa tana fitar da tsantsar kwanciyar hankali da natsuwa. Fuskarsa fes. Ta durƙusa a gabansa ta yi tagumi da hannayenta a jikin gadon tana kallonsa. Ita ma ji ta yi sanyin esin ya fara ratsa ta. Kuma dama jiya ba wani baccin kirki ta yi ba, saboda kusan kwana suka yi suna hira. A hankali ta fara gyangyaɗi. Tagumin nata ya zame, ta kwantar da kanta akan gadon daidai saitin fuskar Nura. Sai bacci ya ɗauke ta ita ma.
A cikin sati ɗaya Aisha ta sake sosai a gidan Nura. A cikin satin nan sai da Nura ya tabbatar ya cire fiye da rabin kunyar Aisha, kamar yadda ya yi alƙawari. Don Aisha ita kanta har mamakin kanta take yi, wai ita ce har za ta iya shiga toilet su yi wanka tare da Nura. Satin Aisha 2 a gidan Nura suka tafi Yola. Wannan shine zuwan Aisha Yola na farko, kuma sosai ta ji daɗin zuwan, don ta samu karɓa mai kyau daga 'yan uwan Nura. Sai yanzu ta fahimci wani abu a tare da Nura. Yana da zumunci sosai da sosai. Wannan yasa 'yan uwansa suke son sa sosai, kuma wannan son da suke masa shine ya shafe ta. Duk inda suka shiga ƙoƙari ake a ga an faranta mata rai. Innar Nura kan kunyar ta take ji kasancewar Nura ɗan fari. Don haka in ta zauna ɗakin ta sai dai su yi zaman kurame. Ita kunya, Aisha kunya. Sanda za su dawo Abuja kam sosai aka haɗa musu kayan tsaraba. Ba ga 'yan uwa ba, ba ga maƙota ba. Kowa so yake ya ga ya faranta wa Nura da matarsa. Albarka ko ta ko ina saka musu ita ake yi. Da za su tafi Aisha ta ce da Zainabu da Sadiya ƙannen Nura su shirya su tafi tare su ɗan yi hutu.
Ai kuwa nan take suka kama murna suna tsalle. Nura kuwa sai hararar Aisha yake, ita kuma tai kamar bata san yana yi ba. Sai da suka keɓe mata complain ta ce, "To ai ba zama za su yi a can ba. Kawai kwanaki ne fa. Kuma tunda muna da nisa, in ba sa zuwa ta yaya za mu saba da su?" Ya nuna mata shi dai kamar takura masa ta yi. Amma kuma a idonsa ta ga alamar ya ji daɗi, ya ji daɗin cewa tana son ‘yan uwansa har tana son ta saba da su. Ba su daɗe da komawa Abuja ba su Aisha suka koma hutun sabon session. Yanzu ta shiga year 3. A lokacin ne kuma Nura ya yi sabuwar mota. Kullum tare suke fita makaranta kuma su dawo tare. Ko daga nesa ka hango Aisha da Nura, kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci irin tsabagen ƙaunar junansu da suke yi. Aisha ma ta fara business ɗinta kamar yadda Mami ta shawarta mata. Kuma saboda yadda ta sauƙaƙa kuɗin sai ya zamanto nan da nan ta samu karɓuwa a gurin mutane. Kowa ya ga kayanta ya san masu kyau ne. Sannan kuma ga kuɗin mai sauƙi sosai. Ba cikin Abuja ba, har states ɗin da suke maƙota da su Aisha tana aikawa da kayanta. Ballantana Kano inda anti ta yi ta shige da ficen da sai da ta ga ta kafa Aisha sosai a gurin mutane da yawa. Business ɗin Aisha baya shiga karatunta sam, dan in dai tana makaranta to ba ta ɗaukar waya da ta danganci business, sai dai in ta dawo gida ko kuma da weekend. Masu zuwa siyan kaya kuma har gida ko ba ta nan suna samun su Zainaba, waɗanda Aisha ta sakarwa komai na gidan su suke gudanarwa. In ba ta nan kuma ta same su masu riƙon amana sosai a bisa harkar gidan da kuma harkar sana'arta.
Lokacin da su Aisha suka sake samun hutun semester, lokacin Dutse Kamal ya kai ta ta kwana 2. A lokacin ne kuma Aisha ta bayyanar wa da Abba ƙudurinta na son ta ga sun yi aure shi da Mama. Da farko ya nuna rashin amincewarsa saboda yana ganin kamar cin amana ne ga marigayiya Rabi'a. Amma Aisha ta yi ta kalallame shi tana nuna masa cewa ita kanta Umma in tana ganin su za ta ji daɗin hakan. Ballantana kuma Mama. A ƙarshe dai Abba ya amince, amma da sharaɗin sai dai ita Aishan ta je ta nemar masa auren da kanta. Cikin murnar amincewar Abba Aisha ta samu Mama, ita ma ta gabatar mata da buƙatar ta. Ai kuwa rigima sosai suka yi da Aisha har sai da Aishan ta nemo 'yan sulhu. 'Yan sulhun su ne Anty Bilki da kuma ƙanin wancan marigayin mijin Mama. An jima ana bugawa kafin a samu maslaha kan cewa a bar wa Allah zaɓinsa. Idan da rabon aure a tsakaninsu za su daidaita kansu da kansu. A haka aka bar maganar, Aisha ta dawo Abuja. Tun daga dawowarta Abuja ta fahimci shigar ciki jikinta. Direct ta sanar da Nura abin da take suspecting. Ai kuwa ya kasa rufe bakinsa. Murna sosai yake idan za a iya cewa duk son yaran Aisha Nura ya bi ta. Nan da nan ya fita ya siyo musu pregnancy test. A tare suka shiga toilet ɗin suka saka strip ɗin a cikin fitsarin Aisha. Sannan suka dawo ɗaki suka zauna suka saka shi a gaba suka zuba tagumi. Duk su biyun suna jiran su ga result. Ai kuwa ko minti 5 ɗin bai cika ba sai ga second line ya yi appearing. Aisha kusan numfashinta ne ya so ɗaukewa saboda murna. Ta ƙanƙama Nura tana murna. "Husby, ni ma zan zama uwa."
Shi ma ƙara matse ta yi a jikinsa. Yana jin a take san abin da yake cikinta yana ratsa zuciyarsa ya ce, "Eh matata, and you are going to be an amazing mother." Nura da kansa ya je Yola ya sake ɗauko Sadiya ta dawo gidansu saboda take taya Aisha aikin gida. Gani yake ko plate ta ɗauka kamar bebin yana wahala shi ma. Babu wanda Nura ko bai ba wa labarin cewa Aisha tana da ciki ba.
Tun daga kan familinsa har na Aisha har abokan aikinsa, kowa ya san Aisha tana da ciki. Waɗansu har kiransa suke a waya suna yi mata murna, ita kam kunya ce take isar ta in ana maganar cikinta. Cikin da ko wata 2 bai yi ba, amma har an gama yamaɗiɗi da shi a duniya. Ranar nan bata je school ba, tana zaune a backyard ɗinsu tana karatu, sai ta ji kamar danshi a ƙasanta. Danshi kuma ba irin normal wanda ta saba ji ba. Ta duba ta tabbatar babu kowa a kusa da ita, sai ta ɗaga zaninta ta leƙa. Ai kuwa jini ta gani a jikinta, ta miƙe da sauri, amma sai ta ji kamar an buɗe famfo. Kafin ta ƙaraso balkoni har yana bin ƙafarta. Daga ƙofa ta tsaya tana ƙwallawa Sa'adiya kira. Sa'adiya tana fitowa ta yar da wayar hannunta tana salati saboda jinin har ya fara kwanciya a ƙasa. Ba ta jira ƙarin bayani daga Aisha ba, don haka ta ɗauki wayarta cikin rawar jiki ta fara kiran Nura. Cikin tashin hankali ta gaya masa halin da Aisha take ciki. Ranar ikon Allah ne kawai ya kawo Nura gidan. Tun kafin ya ƙaraso Aisha ta tabbatar babu ciki a jikinta. Dan tun jini mai ruwa yana fita har manyan guda-guda suka fara fitowa. Yana shigowa suka haɗa ido da Aisha, ta girgiza masa kai ta ce, "Babu baby." A asibiti aka tabbatar da fitar cikin Aisha, aka yi mata wankin ciki, sannan aka kwantar da ita. Kwana 2 don ta samu ta huta. 'Yan dubiya ta ko'ina ɓullowa suke, ba ga Kano ba, ba ga Yola ba, ballantana 'yan Abuja da suka yi ta sintiri, musamman saboda zuzuta cikin da Nura ya yi ta yi. Bayan an sallame su haka suka zauna jinyar Aisha da kuma jinyar zuciyoyinsu, suna rarrashin kansu da ƙara tabbatar wa kansu cewar wani bebin yana nan zuwa. Ai kuwa wata 2 bayan nan sai ga ciki. Wannan karan bata gaya wa Nura ba sai da ta tabbatar tukunna sannan ta gaya masa. Murnar da suka yi wannan karan ta ma fi waccan. A take Nura ya yi updating status ɗinsa da cewa, "The baby is back, alhamdulillah." Wannan cikin da alama ya fi wancan laulayi, don Aisha tana samun sa ta rasa lafiyarta. Ba ta iya cin abinci, ga amai da tashin zuciya, amma duk da haka ji ta yi tana enjoying experience ɗin don ta san mai wucewa ne kuma. Ranar nan sun gama lecture kenan tana miƙewa ta ji abu yana bin cinyoyinta. Da sauri ta koma ta zauna, duk da bata duba ba amma ta san ko menene. Don haka ta kifa kanta ta fara rera kuka. Zainab ce ta lura da halin da take ciki, nan take ta kira Nura a waya. Yana zuwa bai damu da jinin da yake bin Aisha ba, bai damu da mutanen da suke gurin ba, ya saka hannayensa ya ɗaga ta cak ya fita da ita. Ya saka ta a mota sai asibiti. Wannan karan ma cikin bai tsira ba. Zubewar wannan cikin ta fi ta wancan ɗaga musu hankali. Dan zama suka yi duk su biyun suna kuka, an rasa mai rarrashin wani. Sai da wani abokin Nura ya zo ya ce, "Haba Nura, me kenan haka? Za ka zauna ka saka ta a gaba kana kuka kai ma maimakon ka rarrashe ta. Da wanne za ta ji? Da ciwon jikinta ko da ciwon zuciyarta ko kuma da kukan da ka saka ta a gaba kana yi kamar yaro?" Nura tashi yayi ya fice daga ɗakin saboda bai san da wanne kalaman zai yi amfani gurin lallashin Aisha ba. A cikin shekarar farko ta auren Aisha da Nura sai da Aisha ta yi ɓari sau uku. Wannan ba ƙaramin ɗaga masa hankali ya yi ba. Ba su ba ma, duk masoyansu sai da hankulansu suka tashi. Duk kunyar innar Nura sai ga ta Abuja ta zo takanas don kawo wa Aisha magunguna. Farko da ta zo cewa ta sai dai Nura ya nemi wani gidan su tashi daga wannan gidan, saboda maybe aljanun gidan ne suke saka Aisha ɓari. Da ƙyar Nura ya zaunar da ita ya mata bayanin cewa babu mutum ko aljan da ya isa ya sa mutum ya haihu ko ya hana mutum ya haihu sai da izinin Ubangiji. Ko ma wane ne sai dai ya zamanto sila, amma in Ubangiji bai so hakan ba to babu yadda za a yi hakan ta faru. Don haka ɓarin da Aisha take yi rubutacce ne. Addu'ar ce kawai magani. Dole Inna ta haƙura da zancen tashi, amma kuma ta haɗo wa Aisha magunguna tun daga kan na aljanu, na sammu, na kambun baka har zuwa kan na mayu, duk ta ce mata ta rinƙa sha. Tun daga ta ɓarin Aisha kuma sai samun cikin ya tsaya. Babu cikin ma ballantana a saka ran haihuwa. Tun Aisha ba ta damuwa tunda tana ganin in ta samu ma zubewa yake, har ta fara damuwa. At least sanda take samu ta san cewa she is capable of samun cikin, yanzu fa. Ran nan Nura ya shiga ɗaki ya tarar da ita zaune gaban madubi. Ta riƙe powder a hannunta kamar mai shafawa, amma sam hankalinta baya tare da ita. Ya saka hannu ya karɓi powder, sannan ta yi sauri ta kalle shi. Da alama bata san ma ya shigo ɗakin ba. Ya ce, "Na gaya miki babu abin da na tsana irin in ganki cikin damuwa. Ke kuma babu abin da yake so illa ki saka kanki a cikin damuwa. Menene kuma? Me ya faru? Ki daina wannan damuwar. Haihuwa na Allah ne." Kwanaki kaɗan bayan nan Abba ya kira Aisha da labari mai daɗi.
Finally shi da mama sun daidaita kansu, za su yi aure kamar yadda Aisha ta shawarta musu. Aisha kan ba wanda ya kai ta murna da wannan lamarin. Don irin murnar da take yi ne yasa Abba ya mata warning, babu taro. Babu wanda za a gayyata, aure kawai za a ɗaura ta tare shi kenan. Aisha ta langaba kai, "Haba Abba, ku bar mu mana ko walima mu yi." Abba ya ce, "Sai dai ku yi kayar ku ku kaɗai, amma daga ni har ita ba za mu je ba. Yau wace walima kuma za mu yi da kai duk furfura?" Haka ita ma mama ta ƙi yarda da duk wani taro, don haka aure kai aka ɗaura da yamma, da daddare kuma ƙawayenta biyu suka raka ta gidan Abba. Su Aisha ne 'yan tarbar amarya, bakin Aisha har kunne, har tana tsokanar mama, wai tana ƙamshin amare. Ranar da za ta taho daga Dutse take tambayar Abba, "Abba, kayi murna?" Ya ɗan yi mata murmushi ya ce, "Na gode Allah Aisha. Amma how can I be happy bayan har yau ba ni da ko labarin Khadija? Ban sani ba ma ko tana raye ko akasin haka. Shekaru sai tafiya suke yi, shirin yayi yawa. Ki rinƙa yi mata addu'a kin ji?" Shekara ta zo ta sake wucewa. Har yanzu Aisha babu ciki. Arziki kam sai godiyar Ubangiji, don kuɗin da Aisha take samu ba kaɗan ba ne ba. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka.